Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na 16. Tunda Nadiya ta yi sallar asuba bata koma ba. Zumuɗinta kawai ta ji kiran mom ɗin Ahmad, wanda har 7 na safiya bata kira ta ba. Wanda tana da yaƙinin cewa ya tashi ko da kuwa sau ɗaya ne. Ganin shirin da kuma fargaba yana neman karta ya saka ta tashi ta shirya wuraren 8 na safe ta nufi asibitin ita kaɗai. 'Cause ta riga da ta san Halim da Naomi booking ɗinsu ta sa sun yi booking jirgin su su fara gaba, domin ita kam a yanzu bata ga ta tafiya ba sai ta ga kwal uwar raka, domin kuwa ko me za a yi sai ta gan shi. Kai ɗaya tsaye ɗakin da aka kwantar da shi ta nufa kamar wata munafuka, tana addu'a Allah ya sa babu kowa a ciki. Kwanci tarar da shi akan cikinsa, idanunsa a lumshe. Tunanin yana bacci ne ya saka ta takawa a hankali ta zauna kan kujerar da ke facing ɗinsa. Idanunsa duka lumshe ta zuba mishi, idanu ta zuba masa. Alhamdulillah, ko yanzu Dad ya zo ya kore ni, ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tunda har na samu na saka ka ido na. A hankali ta kamo hannunsa tana mai kallon bandage ɗin da ke bayansa. Lokaci guda idanunta suka ciko da kwalla. Cikin karyayyar murya ta ce, "Why? Me ya saka ka zaɓi da ka ji ma kanka ciwo akan ni na ji? Wane ne ya faɗa maka idan kai kana kwance a maimakon na zan ji daɗi? I just hope ni ce abin nan ya same ni ba kai ba, saboda baka cancanci haka ba ko kusa ko misali." Goge hawayen da ke faman mata reto a kumatu ta yi ta ce, "Ka warke da wuri, 'cause dole na zan yi scolding ɗinka na karɓa min staff ɗin da kai ba da izini na ba." Bata yi aune ba sai jita ya shafa hannunta da ta riƙe nasa da shi ya ce, "Why don't you scold me now, my love?" Kallon idanunsa ta yi da sauri, har a lokacin a kulle suke. Dukan wasa ta kai masa tana mai faɗin, "So idanunka biyu, silly lover." Dan sautin ƙara ya sa wanda ya ruɗa ta nan take ta duka tana mai faɗin, "I'm sorry." Dariya ya sa sosai har Adam apple ɗinsa na motsawa gwanin sha'awa. Hannunsa ya miƙa mata ya ce, "Help me up." Babu musu ta taimaka masa ya zauna tana mai kaffa kaffa da ciwon sa gudun kar ya fama. Hannunsa ya ɗora kan gefen gadon ya mata alama da ta zo ta zauna. Zama ɗin ta tana mai goge guntuwar ƙwallon da ke gefen idanunta. Alama ya mata kamar zai kama hannunta sai kuma ya fasa. Kular da ta yi da gesture ɗinsa ne ya saka ta murmusawa tana mai kama hannunsa ta ce, "Ka riga ka taɓa. Na tabbata a yanzu baka da lafiyan bad thoughts." ‘Yar karamar dariya ya kana ya ce, "Ina mutuwar son ki, Nadiya. A yadda nake jin ki a zuciyata zan iya karɓar miki staff komai adadin yawan su. Zan iya mutuwa domin ki, sannan da a ce za a dawo min da rayuwata a sake maimaita, zan sake mutuwa a domin ki. Na sani I'm a public figure wanda nake da mad crushes waɗanda na san they will kill for me, musamman a yanzu da mutane da dama ke ganin kin kai ni kin ja ni astray saboda na zaɓi addinin Musulunci. Amma menene? Abin da nake son ki sani wanda shine zan kula da ke a kowane hali, zan baki tsaro a duk inda kike muddin babu tsaro a wannan gurin. Zan so ki da dukkan rayuwata. A wannan abu da ya faru na sake samun gamsuwa da kaina na cewa tabbas ina buƙatar ki kusa da ni. Ina son ki zamo mallaki na, matata. Zan baki duk wani kulawa da ya kamata a ce namiji ya ba ma matarsa. Sannan na gama yanke shawarar bin ki ƙasar ki, inda na san nan hankalinki zai fi kwanciya. Idan kuma ba Najeriya ba, ki zaɓi kowace ƙasa kike so, zan bi ki mu gina rayuwar mu mai tsafta a tare. Domin duk inda kike nan nake, nan ne ƙasata." Saurin goge hawayen ta kana ta ce, "Shi yasa aika kwana 2 baka kira ni ba." Murmushi yayi mai kyau ya ce, "Aiki yasa ban kira ki ba, shi ma kuma babu yadda zan yi ne. Ina samun lokaci kuma da sauri na bibiyi schedules ɗinki. Na dawo Ghana gare ki na karɓa miki rauni ya sarauniya ta." Tsintar kanta ta yi da yin ƙasa da kanta cike da kunya saboda magana da ta yi, domin kuwa ta ma rasa abin faɗa ne duba da yadda kalamansa suka sace mata zuciya. Hannunsa yasa ya ɗago haɓar ta ce, "Ai kuwa ki cire kunyan nan ki kalle ni, 'cause ba na son kunya tsakanina da ke. Babu kunya sai soyayya." Dan ƙwace fuskar ta ta ce, "Da kake zaka bi ni duk ƙasar da nake so? Idan kuma su ba su amince ba fa? Ni ban so ne yau a wayi gari na zama silar raba ka da iyayenka. Ni ce mace kuma ni ce nake da alhakin bin ka duk wata ƙasa da ka ce nan kake so. Idan kana nan ne ni ne inda kake nan ne gida a gurina." Ya san babu wata kyauta da zai bata da ya wuce ya ajiye ta a ƙasar da take so. Dan shi kansa yana buƙatar canjin wurin zama. Cikin kwantar mata da hankali ya ce, "Ni ne zan zauna da ke ba iyayena ba. Sannan aurena da ke ba shine yake nufin na butulce ma maganarsu ba ko kuma na juya musu baya, dole da amincewarsu a ciki. Domin ni ke nake so kuma ke na zaɓa, don haka su ma ke za su zaɓa. Sannan ni ma ina buƙatar canza guri wanda nake son ki zaɓa mana." Faɗaɗa murmushin ta ce, "Najeriya." Tafa hannayensa guda biyu yana mai darawa ganin yadda ya saka ta nishaɗi kana ya ce, "Deal and done. Yanzu abu ɗaya rage wanda shine aurenki. Dan Allah mu yi aure." Kafin ta magana aka turo ƙofa. Turus mom ɗinsa ta yi, bayan ta ƙanwarsa Messi, sai dad ɗinsa wanda ya shigo yana mai faɗin, "Oge." Sauran tashi Nadiya ta tana mai zazzara idanunta kamar an kaɗa jaɓa a buta. Kame kame ta fara kana ta ce, "Good morning." Takawa mom ɗinsa ta yi tana mai sakin fuskarta ta ce, "Yarinya ta, good morning, kafin na kira ki kun zo ashe."
Wannan soyayyar taku sai Allah. Ƙasa ta da kanta 'cause she appeared to be desperate, wanda ba za ta yi ƙarya ba, she's desperate ɗin. Dafa kafaɗar ta Mercy ta ce, "A fili ma kin fi kyau akan a hoto. Gaskiya yana ya iya zaɓe." Murmushi kawai Nadiya take ɓangare guda kuma tana satar kallon Dad ɗin Ahmad wanda ya zauna kusa da shi yana mai tambayar sa ya jikinsa. Daukar jakarta ta tana mai faɗin, "Bari na wuce, Mom." Kama an ta ce, "I'm sure baki karya ba, don haka ki zauna ku yi breakfast ke da Evans." Rasa kare da za ta gilla mata ta yi, don haka cikin saurin ɗaukewar yanayi ta ce, "Ai ina azumi ne." Sanin nauyi ne ya saka ba za ta zauna ɗin bai sa Mom cewa, "It's okay, ki dawo da rana ki kula da shi, 'cause ni da Dad ɗinsa za mu fita. And Mercy na da rehearsals na rawa. And make sure kin masa abinci mai daɗi ya ƙoshi. Ina son naga idan kun yi aure zaki kula da shi." Cike da zumuɗi ta mata godiya, inda gogon yake ta kallonta kamar zai cinye ta da ido. Ta musu sallama tana ƙoƙarin fita, muryar Daddy ta katse ta inda yake faɗin, "Ki kira mutanen ki, zamu zo mu yi maganar auren ku." Kamar a mafarki haka ta zancen nasa. Cike da murnar da ta kasa ɓoyewa ta fara masa godiya domin ta fahimci ya amince da ita. Sannan a wannan gejin ta san Allah ne kawai zai hana ta Ahmad. Ba dai mutum ba. A ɓangaren Hafsa da Abdullah kuwa, soyayya suke tsakanin su mai tsafta da amincewa. Inda ta koma gidan Aunty shi ma ya ɗaura ɗamara domin ba ma kunya tsoro. Ya gama kaddara ma kansa idan ba wata kaddara Allah ya ta'ara musu ba, to shi fa yayi mata. Kamar kullum a yadda yake zuwa gidan Aunty, yau ma haka ya zo. Taɓa hira da antin nasa amma bai ga Hafsa ba. Kasa jurewa ya ce, "Anti, ni kam ina Hafsa ta shiga cikin daren nan?" Murmushi ta ce, "Na zata ai ba za ka tambaya ba. To ta je gidan innata, za ta kwana 2." Ɗanta da shi sannan ya ce, "Amma jiya ma mun yi waya da safe amma bata faɗa min ba." Ya dariya Anti ta sa ta ce, "Abdallah kenan. To ai yanzu ba ta ƙarƙashin ka tukunna." Sanar da kai ya ce, "Anti, ba wai haka nake nufi ba fa." Dariya ta sa ta ce, "Na sani ai ni ma. Yanzu dai ba sai ka tsaya tambaya ta me ya faru ba, ga nan address ɗinta sai ka je can." Murmushi ya ce, "Na san gidan ai, kin tuna na taɓa kaita?" Tsokanarsa ta fara, babu ɓata lokaci ya tashi ya gudu. Ko da ya je gidan ya jima yana kiran layin ta bai same ta ba. Yana wannan ƙoƙarin ya hango Muhammadu ya aike sa ya kira masa ita. Ko da Muhammadu ya sanar mata, sharaf inda ta ce, "Ka je ka ce ya shigo, tunda ba za ta fito fili ta faɗa min ba ko ta haɗa ni da shi." Kafin ta ce wani abu, Muhammad ya koma don yi masa iso. Ɗaki ta faɗa domin kimtsawa. Bayan lokaci kalilan kuwa sai ga Abdallah nan bisa jagorancin Muhammadu. Cike da maraba inna ta masa iso zuwa matsakaicin falanta, da far'arta ta amshe sa tana mai masa maraba maraba. Kana ta ƙara da cewa, "Hafsatu ba zai fito haka nan ba sai kin ɓata masa lokaci." Murmushi dai kawai yake yi dan ya samu guri ƙasan kafet ya zauna. Cikin mutunci da girmamawa ya gaida inna, wadda ta amsa shi cikin nata karamci tana mai kiran Muhammadu da ya zo ya siyo masa ruwa mai sanyi. Bayan fitar inna ta fito cikin nutsuwa, bakinta ɗauke da sallama. Kallanta ya cike da ƙauna, zama ta can gefe da shi tana mai faɗin, "Barka da zuwa, ina wuni?" Shiru bai amsa ta ba har sai da ta kuma gaida shi cike da kunyar kallon da yake mata. Shafa sajensa ya ce, "Amma dai kin san ko nan da nan idan kika yi ina shiga damuwa ko?" Dan sanar da kai ta cikin rashin son haɗa ido da shi ta ce, "Gidan inna ne kawai fa na zo fa. Lastly ba gashi nan ka zo ba. 'Cause duk nan da nan ɗin da zan yi na tabbata ba zai wuce sanin ka ba." Murmushi ya mai kyau kan kafin ya ce, "Kin yi magana, domin kuwa duk inda kika je ina nan tare da ke, ka zuciyata na faɗa min." Ruwa Muhammad ya ba sa ya fita, ɗaukar ruwan ya yi tare da bismillah. Ajewa ya kalle ta ce, "Hafsa, ina son na tura magabata na gurin magabatanki domin ina son na mallake ki matsayin matata. Kila zaki ce ina rushing, amma ni a tunanina idan kin amince da ni, kin gamsu da nutsuwata da kuma kwaɗaitar kasancewa da ni, babu abin da ya rage wanda ya wuce mu kasance ma'aurata, mu cika sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bisa ma'aurata da yawa sai bayan aure ne suke nutsuwa su ƙara sanin abokin rayuwarsu ta fanni daban-daban saboda auratayya da su ta haɗa su. Wanda muke fatan ɗaya ya binne ɗaya. So please Hayati, ki bani wannan damar dan zan kasance mai kare miki duk wani haƙƙinki na rayuwa." Kalasta a karo na farko idanunta cikin nasa ta ce, "Ina son ka sosai, amma ba zan iya ɓoye maka ba, ni marainiya ce ta fannin uwa, sannan ubar kishiya uwa ya da ni gurin innata. Mu talakawa ne, sai dai mun gode ma Allah. Ina jin tsoron ta yadda zan fara wa mahaifina maganar ka, domin kuwa ta ko ina ni ba tsarar ka bace, amma tabbas ni ma ina kwaɗayin zama matarka." Ya ji kafin ya ce, "Shikenan damuwarki?" Daga masa kai ta yi murmushi ya kana ya ce, "Da ni da ke babu wanda ya fi kowa ta hanyar halitta. Dukanmu da abu ɗaya aka yi mu, sannan ta hanya ɗaya muka zo duniya, kuma ita ta hanyar ta za mu koma. Don haka zan yi fushi sosai idan kuka kuma jona status da dangantaka ta da ke." Kafin ya ɗora da wani abu, ina da ke make bakin ƙofa tana sauraron su ta zuro kai ciki tana mai faɗin, "Ka bar yar ƙaniya Abdallah, ni na baka izini ka turo magabatan ka yau ɗin nan, zan kira mahaifinta mu yi magana." Dan turo baki Hafsa ta ce, "Kai ina, wai dama tun ɗazu kina jin mu?"
Eh mana, dole na zauna don tabbatar da hannun wa kika faɗa. Sai dai Abdallah babu abin da yake sai godiya, inda daga bisani ya musu sallama bayan isanin da ya sha ta taɓarza da inna kafin ta karɓa. Daɗi kamar yayi mene dan ya ƙosa ya je ya kai ma iyayensa labarin nan mai daɗin saurare. Bayan fitarsa haka inna ke ta zaulayarta da aka har ta sake akan hana ta zuwa gurin su da mahaifinta yayi akan shi zai zo. Kasa har yanzu gidan babu daɗi tun da ta tafi. Bayan tunda da bincike mai yawa, iyayen nata na ɓangare huɗu suka zauna suka tattauna, aka tsayar da magana ta aure tsakanin Ahmed da Nadiya, Abdallah da Hafsa. Tsaye Namir yake bakin mirror ɗin ɗakinsa yana mai sake duba kansa. A hankali Jemaima ta shigo ɗakin, hannunta ɓoye a bayanta. Jingina ta da bakin ƙofa ta ce, "Honey, wannan kyau ɗin da ka yi gaskiya ban yarda ba. Kasko ranar aure na da kai ƙananan kaya ne jikinka. I'm hating the method, amma bana da na sanin results ɗin." Murmushi ya ɗauko hular tangaran ɗin da ke kan madubi ya ɗora, ya ɗauko ya tako gare ta. Hannu ya miƙa mata. Babu musu ta kama. Jiya ta yi dariya ta sa kana ya ce, "Kar ki damu abar ƙaunata, kar ki damu, kullum zan na miki shiga irin wadda kike so. Yanzu dai ki ƙarasa shirya ni na je na karɓa ma ƙannen ki aure, domin idan na ci gaba da tsayuwa a cikin gidan nan, cikin ɗakin nan tare da ke, to komai na zai iya tsayawa na cire wannan farar shaddar na making love gare ki ta kowane fanni." Kashe idanunta guda ɗaya guda ɗaya yi. Kisa dai da nake a gado dan ni ɗin babban ƙwallo ne, babban ɗan ƙwallo ne. Da a yanzu haka na tabbata na jefa ƙwallo a raga. Tana lips ɗinta na ƙasa ta yi kanta kannan ta karɓi hular hannunsa ta ɗora a kansa. Kana ta fesa masa turaren da ta shiga da shi kafin ta kama sajensa ta ce, "Ni kuma ka san bana wasa wajen cire ƙwallo. Domin a yanzu haka ina da yaƙinin ƙwallonka ta yi saiti." Rufe bakinsa ya cike da murna ya ce, "You are pregnant, don't tell me this." Fara da murmushinta ta tana mai cewa, "I'm telling you habibi, I'm one month pregnant." Cike da murna ya ɗaga ta sama yana mai faɗin, "Alhamdulillah ya rabbi." Kissing fuskanta ya fara ta ko ina yana mai saka mata albarka. Danya jikinta ta yi tana mai sake gyara masa jikinsa tana mai cewa, "Inda yanzu ka zo ka tafi ɗaurin auren nan, murna kuma ka bar ni sai ka dawo ka yi iyayenka." Da ƙyar ya haƙura ya fita, dan da a ce ba ɗaurin Abdullah da Nadiya ake yi ba, da babu abin da zai saka ya fita ya furta. Ɗaurin auren Nadiya Bilal da Adam Hans aka fara ƙarfe 8 na safe. Kana aka ɗaura na Abdullah Hafiz da amaryarsa Hafsat Balarabe, wanda aka ɗaura gidan mahaifinta. Tun a yanayin mutanen da suka zo amsa auren Hafsa Mama Laure ta sare. Kai ba ma ita ba, babu wanda a garin bai ya maɗiɗi da maganar ba, musamman da ya kasance mahaifin Hafsa ya nemi da Hafsa ta ci gaba da zamanta gidan innarta. Shi da kansa zai zo a yi duk wani abu da za a yi. Dan da fari ma Adamawa ya so a ɗaura auren. Amma Dadi Bulama ya ce kar ya damu, zuwa Adamawa ba zai taɓa zama musu abu mai wahala ba. After all, haƙƙinta ne a je har gidan mahaifinta a mata aure. Bayan ɗaurin auren wanda ya tara jama'a yankin garin da suka zo shaida wannan ɗaurin aure, Malam Balarabe mahaifin Hafsa ya shiga gida gurin 'yan uwansa da suka halarci bikin domin sake gaisawa da su. Wata innan Mama Laure ce da ta zo daga cikin garin Katsina ta saka aka yi mata magana da shi. Cike da girmamawa ya zo ya duka ya ce, "Inna Usai, gani." Cike da kumfar baki ta ce, "Ai Balaraba, ba sai ka yi min murmur da ido ba na munafukai. Na ji komai. Idan ba lalacewa ba, ta yaya za a wa Hafsata wannan aure babu ita, babu ita garin ubanta? Bana tunanin ko binciken kirki kayi akan ɗan nan saboda kwalama da ka saka a gaba, tunda an ce malamin malamin ɗiyan masu kuɗi ne. To bari ka ji, ko gwamna Hafsatu ta aura Laure ce, domin kuwa da bata rene ta ba lokacin da uwarta ta mutu ta barta, da ba a kai nan ba, dan kila ma da ta bi uwarta. To ina son ka san abu ɗaya, da bazan Laure Hafsatu ke rawa." Da mamaki Malam Balarabe ya kalli inna kana ya ce, "Amma hala inna kin manta da dukkan ubar da Laure ta yi ma Hafsa hala. Duk wani cin kashi da azabtar da ta yi mata duk baki gani ba, kin manta. To bari ki ji na faɗa miki. Duk abin da Hafsa ta zama a rayuwa kaddarar ta ce, ba tsarin Laure ba, domin kuwa da a ce ta Laure ce, da dai da ta so Hafsa da ta zama karamar bazawara. Domin ko mun kowa ya san wanda ta yi niyyar aura mata matsiyaci ne wanda bai san darajar mutum ba. Zamanta a can Adamawa kuwa ni ne na saka, domin babu wanda yake da iko min da ɗiya. Idan kuma kuna son ganin ta ne, sai ku bari idan sun zo ban kwana ita da mijinta sai ku yi, domin Allah ya tashi ɗaga ta bayan wata 2 a Najeriya za su wuce ƙasa mai tsarki don yin rayuwarsu. Idan kuma da mai saƙon da zai faɗa min cikin ku, to baya don ni uban ɗiya za na Adamawa." Tashi ya dan barin gurin, muryar Laure ta katse su ta hanyar faɗin, "Kada ta ba mu san ubansa ɗan fashi ba ne ba, uwarsa kuma mai biye-biye, dan ta fara irga aure sai da ta yi 10, idan da kwaɗayi ai da wahala." Murmushi ya ce, "Ni ne da godiya Laure, sannan waɗanda kike lissafi haka akan su ne na zaɓa na ba ma ɗiyata, ki yi abin da za ki yi. Ita yarki da kike son aurawa dan mai gari gashi ai ya mata ciki ya gudu ya barta." Bai jira cewar ta bai bar gurin nan tafiya Adamawa. Bambami da sumbatu Mama Laure ta dinga yi tana zagin Malam Balarabe, wanda ko ta kanta bai bi ba, inda yan uwanta suka dinga taya ta suna tsine ma Malam Balarabe da yarsa.
Jirgi Papa ya mahaifin Hafsa zuwa Adamawa, wanda babu wani ɓata lokaci ya sauka a Adamawa, wanda direba yana nan yana jiran sa, inda ya nemi su kai sa nan suka ajiye sa, wato gidan Inna. Ko da aka ajiye sai mamakin ganin yan uwan nasa na kusa da nesa wanda suka zo suka masa kara. Tabbas ya yarda Laure ce babbar mutum wadda ta ja katangar ƙarfe tsakaninsa da yan uwansa. Can ya haɗu da amaryar diyarsa wadda dukkan wani nauyi gare ta Anshatu ta ɗauka, dan sai ana gobe ɗaurin aure ma ta koma gidan innarta. Karanci iya karanci Anshatu ta nuna musu, domin komai na Hafsa ita ta ɗauke sa. Dukkan wani kuɗi da ta samu tsakanin innata da mahaifiyarta ta raba su, wanda da ƙyar suka karɓa. Musamman ma inna da aka ɗauke mata karatun Muhammad har ya gama. Da rana dangin Abdallah suka zo don tafiya da ita family house ɗinsu, wanda nan za ta fara zama kafin su wuce da ita ɗakin mijinta. Nasiha sosai mahaifinta ya mata mai ratsa jiki, kuka sosai take yi, haka zalika shi ma mahaifin nata, wanda ya kasa riƙe hawayen da ke neman ƙwace masa. Tabbas aure yana kai mace ko ina, amma bai tunanin zai ɗauki Hafsatu da ƙasarta daga tsakarta ta haihuwa ba. Ya maganar gidansu amarya Nadiya kuma fa? Tun a wajen gidan Dr. Imam da Dr. Umaima zaka san ana bikin kuɗi a gidan. Shige da fice shine abu na farko da zai faɗa maka hakan. Yan uwa na kusa da nesa duk sun zo, ciki kuwa har da su Fauzan da Fauha, waɗanda suka baro karatunsu domin zuwa taya yan uwansu nuna murna, domin abin murna ne aka yi musu a cikin gida an yi auren mutum biyu. Biki ne aka yi gangariya na gani na faɗa wanda ya yaɗa ƙasa da ƙetarenta. Mahaifin Nadiya ya zo amma cikin bakin ɗaurin aure wanda babu wanda ya nuna ma ya san da shi. Ya bai daɗe a gudan shi kanshi a kallon da ya a gurin ya san zaren ba kalan yadin ba ne ba, domin kuwa ya sani ya rasa Nadiya da Mahmud har abada. Gagarumin liyafa da aka haɗa wa amare da angwaye an haɗa ta ne cikin gidan Dr. Imam, wanda aka haɗa da baby shower na Jamaima wadda bata samu wani liyafa ba na aure. Don haka ita ma aka tsatsare ta cikin shiri irin na amare. Ba da labari na yadda wannan taro ya haɗu ɓata lokaci ne, domin kuwa iya haɗuwa ya haɗu. Abu ne fa ake na sanannu a ƙasa, midiya babu abin da take sai ihu. Dan kuwa abu ya ƙayatar, musamman ta hanyar da baƙi suke samun kyauta ta ban mamaki wanda ba su tsammanin samu. Dukkan ahalin kowa ya saki bakin aljihu. Bayan taro ya watse, Nadiya suka fara tafiya da mijinta da Antishatu da Affan ƙanin Dr. Imam domin kai ta gidan mijinta da ke cikin garin Kaduna, wanda ita da shi suka zaɓi gari for a good change. Cikin unguwar Marafa, a yayin da aka kai Hafsa sashen mijinta da ke cikin gidan iyayensa, wanda aka gyara sosai, duk da kuwa ba zama ne na daɗewa ba. Haka zalika ango da amaryarsa mai cikin wata ɗaya suka nufi gidansu domin sake rubuta soyayyarsu da ke shirin zama tsakanin mutum uku. Bari na kama hannayenku domin kai ma sababbin auren nan ziyara. To masu mu kasance a kashi na gaba domin kai ma wa'annan amare da angwaye ziyara ta bazata. Mu kwana lafiya.